بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على رسوله المصطفى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعل عملنا صالحا ولوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikon shi da ganin daman shi, gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kawo mu wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin Jami'ul Ulumi wal Hikam fi sharhi 50 hadithan min Jawami'il Kalim, littafi na babban malami a Sheikh Ibn Rajab Al-Hanbali, littafi da yi wa sharhi na babban malami Ibn Zakariya Yahya Ibn Sharf An-Nawawi, littafin Arba'un An-Nawawiyya, rahimahumullahu jami'an. Yau muna yini na 27 ga watan Jumadal Akhirah, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 8 ga watan 1 miladiyya shekara 2024. Kuma wannan shine zama na 66 cikin jerin majalisai da muke gabatarwa na karatu wannan littafin. Wala Allah ya zama shine na kusa da na ƙarshe da za mu ma wannan littafin zama. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu wajen aiki da abin da muka saurara. Allah ka datar da mu daga yin daidai da fassarawa daidai da kuma aiki da abin da yake shine daidai.
Ya ƙare biyar za su.
Na'am.
Ya ƙare.
To, in ya ƙare,
To mutane za su
kenan sai insha Allah ya ƙare, tunda wannan ba shi wani zama na ƙarshe duk ta ƙare. Hadisi yana da yawa. Hadisi na 50 za mu tashi. Alhadisul khamsun, hadisi na 50. Ala Allah ya rahamce shi, Allah ya gafarta masa. Alhadisul khamsun, hadisi na 50. Ana Abdullahi bin Bishr radiyallahu anhu qala: أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل فقال: يا رسول الله، إن شرائع الإسلام قد كثرت علي، فباب نتمسك به جامع. قال: لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله. خرجه الإمام أحمد بهذا اللفظ، وخرجه الترمذي وابن ماجه وابن حبان في صحيحه بمعناه، وقال الترمذي: حسن غريب. وكلهم خرجه من رواية عمرو بن قيس الكندي عن عبد الله بن بشر. وخرجه ابن حبان في صحيحه وغيره من حديث معاذ بن جبل قال: آخر ما فارقت عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم أن قلت له: أي العمل خير وأقرب إلى الله؟ قال: أن تموت ولسانك رطب من ذكر الله. حديث عبد الله بن بشر، الله يقارى مسيرة، yace: أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل فقال، wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa manzon Allah: ya Rasulullah, ya kira manzon Allah ya ce: ya ma'aikin Allah, inna shara'i al-islam qad kathurat alayya, shari'o'i na musulunci sun yawaita, kaza kai kaza kai kaza. Ya ce abin suna da yawa, da wuya mutum ya iya haɗe su, ya ce duk ya yi su. Fa babun na tamassaku bihi jami', manzo Allah, a nuna min karamar hanya wadda idan na yi riko da ita za ta haɗe mun duk abubuwa da ake buƙata. A gwada mun wani hanya ta alkhairi wadda ta tattara duk abin da ake buƙatar nan na shari'a. Qala, manzo Allah ce: la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah. Ƙofar ita ce kadda ka bari harshenka face kullum yana ɗanye wajen ambaton Allah. Ma'ana harshenka kada ya gushe cikin ambaton Allah. In kana son hanyar da za ta Sada ka da alkhairi da gaugawa, ka riƙi ambaton Allah ko da yaushe. Imam Ahmad ya fitar da shi da wannan lafazi. Imam Tirmidhi da Ibn Majah da Ibn Hibban a cikin sahihinsa duk sun fitar da shi da wannan ma'ana, ba da lafazin nan ba, da wannan ma'ana. Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan amma garib. Dukkaninsu kuma da Imam Tirmidhi da Imam Ahmad da Imam Ibn Hibban da Imam Ibn Majah sun fitar da shi ta ga hanya guda ɗaya, ita ce ruwaya Amru ibn al-Qais al-Kindi daga Abdullah ibn Bishr. Imam Ibn Hibban a cikin sahihinsa ya fitar da wata ruwaya ta Mu'az ibn Jabal, Allah ya kara masa yarda, ya ce akhiru ma faraqtu alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ƙarshen rabuwata da muka harabu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ba mu ƙara haɗuwa ba, an qultu lahu, wata haɗuwa ce da muka yi rabuwar da ba mu ƙara haɗuwa ba. A wannan haduwar na ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ayyul a'mali khairun wa aqrabu ila Allah, wani ayyuka ne suka yi alkhairi, suka yi kusantarwa zuwa ga Allah? Haka Mu'az ibn Jabal ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi akan wani aiki ne yake mafi soyuwa, mafi alkhairi, wanda yake kusantar da mutum zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sai manzo Allah ya ce wa Mu'az, an tamuta wa lisanuka ratbun min dhikrillah. Mutuwa ta iske ka harshen ka yana ambaton Allah. Ma'ana, kadda ka rabu da ambaton Allah a cikin dukkanin halayenka. Wannan hadisi za mu iya cewa hadisai sun gabata da suke bayani akan zikiri zikiri a baya da dama. Sai dai ƙari da wannan hadisin yake yi akan wa'ancan hadisin shine fadlan idama wal ikthar min adh-dhikr. Hadisin nan ya zo mana da bayanin kan falalar mutum ya dawwama wajen ambaton Allah da yawaita ambaton Allah. To wala Allah cikin sharhin hadisin abin da kamar yadda Malam Ibn Rajab ya yi karkata shine wa'annan nuktoti guda biyu: falalar dawwama da falalar yawaita ambaton Allah subhanahu wata'ala. Allah ka sanya mu cikin masu dawwama cikin ambatonka da yawaita ambatonka. Kafin mu zo sama hadisan, in muka binciki Alƙur'ani za mu ga Allah ya umarci muminai bi an yadhkuruhu dhikran kathira. Allah ya ce muminai su ambace shi ambato mai yawa. Sannan kuma haka Allah ya yabawa masu ambaton nashi. Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kaseeran wasabbihuhu bukratan wa asila. Ya ku waɗanda kuka yi imani, Allah ya ce udhkurullaha, ku ambaci Allah, dhikran kathiran, ambato mai yawa, wasabbihuhu, kuma haka ku tsarkake Allah, bukratan wa asila, safe da yamma. Haka a wata ayar Allah ce wadhkurullaha dhikran kathiran la'allakum tuflihun. Ku ambaci Allah zikiri mai yawa, in kuka yi hakan Allah zai sa ku rabauta. A wata ayar Allah ya ce wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Allah ya ce da masu ambaton Allah cikin maza da yawa da masu ambaton Allah da yawa a cikin mata, Allah ya ce ya musu tanadin gafara da lada mai ɗimbin yawa, mai girman gaske. A wata ayar Allah yana yabawa ya ce alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Allah ya ce su ne waɗanda suke ambaton Allah qiyaman wa qu'udan, suna tsaye ko suna zamne ko ma a kishin gida suke, Allah ya ce suna ambaton Allah. Kenan dawwama a cikin dukkanin halin bawa ya rinka ambaton Allah, Allah ne ya yi umarni da haka. Yawaita ambaton Allah, Allah ne ya yi umarni da haka. To haka annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma ya yi umarni kamar yadda Allah ya sanya shi. Ya zo a sahihi na Imam Muslim, Hadisin Aba Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce wani dutse da ake ta Jamdan. Faqala, sai manzon Allah ya ce, ku wuce, hadha Jamdan, ga Jamdanu nan. Sabaqa al-mufarridun, manzon Allah ya ce ya rigai al-mufarridun. Sai sahabbai suka ce, wa man al-mufarridun ya Rasulullah? Suwaye al-mufarridun ya ma'aikin Allah? Sai ce, azzakiruna Allah kathiran wadh-dhakirat, su ne masu ambaton Allah da yawa, maza da mata. Su ne ake ta mufarridun, masu yawan ambaton Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce to su ake can al-mufarridun. Imam Ahmad ya fitar da wani hadisi da lafazinsa cewa sabaqal mufarridun. Sai aka ce, wa mal mufarridun ya Rasulullah? Sai manzon Allah ya ce, alladhina yahtaruna fi dhikrillah, waɗanda suke makalkalewa suna dawwama a cikin ambaton Allah. Haka a wata ruwaya ta Imam Tirmidhi an tambayi manzo Allah su waye al-mufarridun, sai ya ce al-mustahtiruna fi dhikrillah yaɗu dhikr anhum athqalahum fayatuna yawm al-qiyamati khifafa. Manzo Allah ya ce su ne al-mustahtirun, masu makalkalewa da dawwama ga ambaton Allah. Yaɗu dhikru anhum athqalahum yawm al-qiyamati fayatuna khifafa, aw yaɗu dhikr athqalahum fayatuna yawm al-qiyamati khifafa. Zikiri da suke yi, ambaton Allah da suke yi, gobe kiyama za su tashi laifukansu gaba ɗaya ya goge musu. Yawan ambaton Allah zai sa su tashi babu laifi, ba yauni ko ɗaya. Mutane sun yi lodi laifi ana tahiya, su za su tafi khifafan, sakwab sakwab haka. Kawai sai ga mutum kamar leda, kan ba kwami a jikinsa, kawai yana gudu, yana ta kecewa, yana wuce mutane. Kun san akwai gudun fanfalaki da yake jiran jama'a. Tashin hankali ne na bala'i. A nan ma azaba ce ta Allah wanda bawa baya iyawa. To Allah yana taimakon muminai, wannan gudun ba su san an yi ba. Akwai waɗanda za su ta hilin kiyama saman buraka, akwai waɗanda za a ɗora su saman ayyukansu. To masu ambaton Allah, zikiri zai shahe musu laifukan. Dalilin zikiri Allah zai sa su tahi babu laifi ko ɗaya a jikinsu. Musa ibn Ubaida ya rawaito daga Abdullahi Iraq daga Mu'az ibn Jabal, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce bainama nahnu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama Nasiru bil qarib min Jamdan. Yace wata rana muna tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gab muka taho wajen wannan dutse na Jamdan, kawai sai manzon Allah ya dis ya tsaya. Faqala, sai ya ce, ya Mu'ad, aina as-sabiqun? Manzon Allah ya ce, ya Mu'ad, ina yan gaba gaba suke? Mu'ad ya ce, faƙultu, sai na ce, kad madaw wa takhallafa unasun. Ai yan gaba gaba har sun wuce dutsen nan, ga wa'ansu can a baya. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, ya Mu'ad, kai Mu'ad, inna sabiqin, ka san su waye yan gaba gaba? Allazina yastahtiruna bi dhikrillah, su ne masu dawwama da ambaton Allah, su ne na gaba gaba. Ba gaba gaba ba shine a ruga da gudu ka tsere mutane. Manzon Allah ya ce in dai kai Allah ya taimake ka ya zama ka dawwama cikin ambaton Allah, to ku ne ‘yan gaba gaba. Malam Ibn Rajab ya kawo wannan hadisi, ya ce wa min hadha siyaq, a cikin wannan tsakiyar zance, yazharu wajha dhikru sabiqin fi hadha alhadith. Zamu ambaci, za mu fahimci hikima da yasa aka ambaci as-sabiquna a wannan hadisi. Saboda fa innahu lamma sabaqa ar-rakbu, lokacin da masu tahiya wa'an suka yi gaba, wa takhallafa ba'dhum, saura suna baya, nabbaha annabi sallallahu alaihi wasallam ala anna as-sabiqina fil haqiqati hum alladhina yatminuna dhikra Allah. Sai manzon Allah ya so ya nuna, dan a cikin abubuwa da yawa gani ake wanda ya haye, waye ya haye? In a wani harka ta rayuwa ne sai a ga wanda yake can kololuwa. Sai manzon Allah ya so ya nuna mana ba shi ba ne ba. Abinda ake nufi hayewa ta gaskiya shine mutum ya zama mustahtir, ma'ana mudawim, mutumin da ya dawwama a cikin ambaton Allah.
Dan aka ce al-istihtar, istihtar da larabci ana nihin al-wulu wa shaghaf. Mutum ya zama ya durmiya, ya zama cewa abun ya zama mai tsoka da wani hanta da jini, hatta la yakadu yufariqu dhikra. Abin ya zama mai ya zama shi kin ne shi wancan inda yake ambaton shi ne shi ma wancan shi ne. Ma'ana abin ya zama mai jiki. Haka an samu malamai suna ambatowa cewa manzon Allah cewa yayi alladhina ihtataru fi dhikrillah, as-sabiqun hum alladhina istahtaru fi dhikrillah, ihtaru fi dhikrillah, su ne waɗanda suka durmiya a cikin ambaton Allah. Ibn Qutayba ya fassara as-saqtu fil kalam fi hadha al-hadith, ya ce al-mustaban shaytanun yatakadhabani wa yatahatarani. Yana so ya muna bayanin ma ya ce ma istihtar. Malam ya ce wal murad bil mufarridin ala hadhihi riwaya. Akwai malamai da suke kawo na hadisi sai al-infirad ake ne shi da infirad al-umra akan alhajji, ma'ana mutum idan ya je hajji yayin infiradi. Amma ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana, ko manzon Allah ya ambata mana as-sabiqu shine wanda ya zama cewa rigaikin nashi shine a cikin ambaton Allah. Akwai isna hadisai masu isnadi daban-daban. Akwai hadisi da manzon Allah ya ce man ahabba an yarta'a fi riyadil janna falyukthir dhikra Allah. Duk wanda yake so ya je ya shana a cikin dausayin aljanna, duk wanda yake so ya je ya more a dausayin aljanna, manzo Allah ya ce ya yawaita ambaton Allah. Kana so ka je ka more a dausayin aljanna, manzo Allah ya ce ka yawaita ambaton Allah. Imam Ahmad da Imam Nasa'i da Ibn Hibban a sahihinsa hadisi suka fitar na Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce wa sahabbai istaghfiru min al-baqiyatis salihat, wanda Allah yake wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun uquba. Sai manzo Allah ya ce istaghfiru, ku yawaita min al-baqiyati ga kan wa'annan wanzazzu as-salihatu nagartattu. Kila sai masu tambaya suka tambayi manzo Allah wa ma hunna ya rasulullah, menene wa'annan ababen wanzazzu nagartattu? Manzo Allah ya ce at-takbiru wat-tasbihu wat-tahlilu walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Wannan shine al-baqiyatus salihat da Allah yake. Bayan Allah ya zargi dukiya ya ce al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya. Sai Allah ya ce mi wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala, wa khairun amala. To sai Allah subhanahu wataala ya nuna mana ai dukiya da yara zinatul hayatid dunya, kawa ne, ado ne, kyalkyali ne na rayuwar duniya. Abin nema shine albaqiyatus salihat, wanzazzu nagartattu. Sai manzon Allah ya ce hunna su ne at-takbiru, kabbara, ko yawaita kabbara. Akwai wani in kana sauraron wa'azzuka na ƙasa musamman na Ahlus sunna a ƙasar mu na Nijar, zaka ji akwai wani tanda wata murya da ta shahara wajen kabbara, Allahu akbar, zaka ji wannan. Waɗanda suke gaba da yame sun san shi, wani lattijo ne bawan Allah. Shi kawai in zo an zo wa'azi a bashi kujera ya zo ƙarƙashin gumbari ya zauna kawai dan ya kabbara. Shi ne wani ya ce mai wani kai ka biya wa'azi kawai ka je kana ga, ya ce ka san munafikai da shaidanu ba su son kabbara. Shi dan haka ne yake son ya kabbara, dan munafikai ba sa so. Ya ce munafikai duk wanda kaga yana jin haushi to munafiki ne. Dan amfanin kabbara. Ya ce to annabi ya ce su ne kabbara wa tasbihu da tasbihi subhanallah, wa tahlilu da hailala la ilaha illallah, walhamdulillah, wala haula wala quwwata illa billah. Manzo Allah ya ce wa'annan su ne albaqiyat, ka yawaita su. Allahu akbar, subhanallah, la ilaha illallah, walhamdulillah, la haula wala quwwata illa billah. Saɓani yanda muke cewa kullum wasu la haula ma zagi ne da mugunta.
In wani abu ya tasa mai, zan rubuta ma la haula kafa dubu. Kenan wani kayan mugunta. Ko an mai wani abu ce la haula, la haula ma ake ta da haula, la haula, wai an zage ka kenan. To kuma suna cikin albaqiyatus salihat. Kaga mutum ya maida su kayan wani, wannan shirme ne. Ya zo a Musnad na Imamu Ahmad da Sahih na Ibn Hibban, hadisi na Abu Sa'id al-Khudri aidan, da kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa akthiru dhikrallah, ku yawaita ambaton Allah har ma mutane su ga kamar ba ku da hankali. Wannan wa shine wa'ansu daga cikin sufaye suka dawo su zakiru he ka hauka je tukai a ce mai ambaton Allah ne, wanda ba gaskiya ba ne. Kaga kalimatu haqqin yuradu biha al-batil, kalma ce ta gaskiya amma abin da ake ne da ba haka ba ne. Ba yanda zakiru zai haukace, ma'ana mutane kasan in ka zama ba harkar su ba kake ɗaukan ka suke baka waye ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Yau idan ka zama mai addini, mutumin suke ba abin da ya sha ma kai, baka damu da harkar gulmace gulmace baka haɗa mutane suke baka san me kake yi. To wannan shine ambaton Allah, abu da yasa zai sa ma nutsuwa. Akwai wani bawan Allah ba da masu bai jima da rasuwa ba, Allah ya ji kansa. Halifa yake amma ya kuwa kwanaki shekaru baya baya ya dawo yana rayuwa mai ni tsakanin mai ne da difa. Mutum ne dan boko, ya yi boko da kuma aka za ka fahimci addini aka nutsu. To sai in yana tahiya ma baya ɗaga kanshi, kawai gaban shi yake kallo. Mutane suke ɗaukar shi kamar mahaukaci, suna mai izini. Shi kuma mamaki yake rayuwar mutane. Kawai ya fita duniya, ya bar harkar duniyar nan. Amma mutane hatta waɗanda ake ganin sun fahimci suna mai ɗauka kamar bai da hankali. Shi kuma Allah ya sani duk wanda ya shigo jikin zai san nutsuwa ce, ba wani abu ba ne. To ambaton Allah abin da yake sama mutum. Ba ka je ka sha madarar su guda ne, ka sha wani tramol ɗinka ka haukace, ka zo kana zikiri kana ta hauka, ka ce kai ne zakiri, wannan ba gaskiya ba ne malam. Akwai hadisi da aka rawaito na Abdullah ibn Abbas, amma hadisi ne marfu'i, cewa wancan mun ce hatta ya qulu majnun, shi wanda ce akthiru dhikrallah hatta yaqula almunafiqun innakum tura'un. Ku yawaita, Abdullahi ibn Abbas ya ce ku yawaita ambaton Allah har akai inda munafikai za ku rinsa cewa riye kuke. Ka san munafiki baya so a yi harka addini. Ya munafikai za su rinka cewa riye kuke. Ku yawaita ambaton Allah. Ku ta harkar munafikai ku ta ambaton Allah. Ka san da yawa daga cikin mu muna shiga da baibayar shedan. Allah ta ban sani ba, wala Allah Musa Talbis Iblis in muka kare. Eh, saboda yana da muhimmanci ko dai da irin wannan littattafai. Tunda dama ana mana silsilatu amalul qulub. Littafi ne na gyaran zuciya da mutum ya san yadda zai yi ya kare kansa. Yau da yawa daga cikin mu aikin alkhairi mutum sai ya ce a kan in yi riya, sai ki yin aikin alkhairi. To kuma wanda mai sunan shi ka ƙi yin aikin alkhairi dan ka a ce riya kake, to mai sunan wani abin da kai ya yi matsala akan wancan ma da kake tambaya. Eh, ba shi ba riya ba ne ba. Wannan sabo ne, bari ne ka yi bar a aikin alkhairi ka kenan dan mutane, Dan wani ka bar aikin alkhairi.
Dan wani. Wancan ma kayi dan wani.
Wancan ma ka yi dan wani, shine matsala. Shaidani yana da tarko da yake haƙawa ɗan adam. Kai kana tamanin ka kulla daga nan sai bulla. Malam bai juma bai karantar da mu a cikin silsilatu A'malul Qulub. In maganonin malamai suka ce duk lokacin da kake ga kai mai ikhlasi ne, to a lokacin ne ka fara riya.
Na'am.
Gani to bani yanzu na fara ikhlasi, to riya kenan, ka fara riya kenan. Akwai matsala.
To ya za?
Shine mutum ya dawo ya yi ƙoƙari ya yaƙi shaiɗan, ya yaƙi zuciyarsa. Za mu zo mu karanta ku je waɗanda suka ambaci Allah, wani ya mutu an zo ana mai wanka aka gan shi yana tasbihi. Me yasa ya dawwama da abu? Da dai abubuwa na magabata da yawa da za mu ambato da wanda aka hakaito muna. Ya zo a wata ruwaya na Imam Ahmad da Imam Tirmidhi, hadisin Abu Sa'id daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, an tambaye shi ayyul ibadi afdalu daraja inda Allah yawm al-qiyamah. Aka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ayyul ibad, daga cikin bayi ya ma'aikin Allah, suwaye suka yi matsayi afdalu daraja, waɗanda suka yi matsayi darajar su a gobe kiyama ita ce makololuwar daraja, suwaye gobe kiyama?
Suwaye darajar su ta hita kowa? Sai manzon Allah ya ce adh-dhakiruna Allah kathiran, waɗanda suke ambaton Allah da yawa. Masu yawan ambaton Allah su ne darajar su ta ko ta zama kololuwar daraja. Saka tawkila ya Rasulullah, to shikenan a jama'a gaba ɗaya, wa min al-ghazi fi sabilillah, daga cikin mayaka waɗanda suka yaki fi sabilillah, to su waye darajar su ta yi yawa? Masala ce law daraba bi sayfihi fil kuffar wal mushrikuna hatta yankasira wa yatakhaddab daman lakana adh-dhakiruna lillahi afdalu minhu daraja. Kai mai yaƙi da zai shiga kafirai ya yanka a yanke shi, ai bai kace kace dunguwa dunguwa, wallahi ya mutu. Manzon Allah ya ce duk da wannan matsayin da zai samu, ya ba da ran shi dan Allah ba zai kai matsayin azzakirun Allah kathiran wa zakirat. Falalar yawan ambaton Allah, wanda in Allah da kamar yadda muka gani a baya can, su menene ambaton Allah ne, ya ake ambaton Allah? A baya hadisai mun ambata, amma za mu ƙara kawo shi cikin bayanai da malamai suka yi a gaban nan ba. To kaga ashe darajar ambaton Allah da yawa. Haka Imam Ahmad ya fitar da hadisin Sahal ibn Mu'adh, Allah ya ƙara masa yarda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum sa'ala faqala, ku saurari wannan hadisin da kyau. Yace ayyul jihadi a'zamu ajran ya Rasulullah? Daga cikin jihadi wani jihadi yahi lada? Wani jihadi ne ladan shi ta girma? Sai manzon Allah ya ce aktharuhum lillahi dhikra. Jihadin da mai shi yayi shi yana yawan ambaton Allah, to wannan jihadi ya lada. Ku ji wa jihadi da mutum yayi shi yana yawan ambaton Allah, manzon Allah ya ce wannan jihadin ya lada. Sun maƙala, sannan sai wannan mutum ya ce ayyus sa'imina a'zam? Daga cikin masu azumi wani mai azumi ne ladan shi ta yawa? Ya ce aktharuhum lillahi dhikra, mai azumin da ya kama azumin kuma ya ta ambaton Allah, to wannan ladan shi ta yawa. A azumi ma, masu azumi ma, azumin ka yana ƙara fawa ya ma sauran fet ya ƙyale can baya. Idan a azumin ka kai baka tsaya ka bata shi ba daga lagu war rafku ba, ka tsaya kai ta ambaton Allah, to ambaton Allah yana ƙarawa wannan azumin ka fawa. Yace summa zakara lana as-sala waz-zaka wal Hajj was-sadaqa kullan wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu aktharuhum lillahi dhikr. Aka ambaci sallah, aka ambaci zakka, aka ambaci hajji, aka ambaci sadaka, an ce a cikin wane yayi? Sai manzo Allah ya ce wanda mai shi yayi yana ambaton Allah, wanda ambaton Allah shi yayi yawa a ciki, to ladan shi ta yawa. Qala Abubakar, sai Abubakar yake cewa da ya ji bayani duk abin da aka ce, sai manzo Allah ya ce aktharuhum lillahi dhikra, aktharuhum lillahi dhikra. Sai Abubakar ya zahaba dhakiruna bi kulli khair. Ka ya ce masu zikiri sun kwashe alkhairi. Fa qala sallallahu ajal, kaka mako baka sani ba ma. Manzo Allah ce baka sani ba ma, ajal, tabbat masu zikiri sun kwashe lada. Zikiri ba wasa ba ne, zikiri ba wasa ba ne, wallahi shi tana da yawa. Haka hadisin Ummul mu'minin Aisha, Allah ya kara mata yarda, wanda Imam Muslim ya fitar da shi a cikin sahihinsa, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah ala kulli ahyani. Tace manzo Allah sallama ya kasance yana ambaton Allah a kowane yanayinsa. Haka Ummul mu'minin tace. Tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ambaton Allah a kowane yanayinsa. Abu Darda, sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa lalle allazina la tazalu alsinatuhum ratbatan min dhikrillah yadkhulu ahaduhum aljanna wa huwa yadhhak. Duk wanda ya zama, kun ji mun fara, duk wanda ya zama cewa halshen shi bai bushewa, kullum yana cikin ambaton Allah, wallahi ko aljanna aka zo shiga shi yana dariya zai shiga. Mai dawwama a cikin ambaton Allah, ko wajen shiga aljanna zai shige ta ne yana dariya. Wakila lahu, aka ce mai, aka ce ma Abu Darda, inna rajulan ataka mi'ata nasma, ga wani ya intar da bai ɗari. Faqala, ya ce inna mi'ata nasma min mali rajulun kathir, lalle dukiya abu da bayi 100 a cikin dukiyar mutum yana da yawa. Wa afdalu min zalika, amma abin da yake wannan falala, imanun malzumun bil layli wan nahar, Imani da yake ya dawwama da mai shi dare da yini. Wa Allah ya zala lisanu ahadikum rataban min dhikrillah. Kuma ya zama ga imani kuma harshenka kullum yana cikin ambaton Allah, wanda ya hima dukkan wani abin da za a ambata na ibada alkhairi. Ya zama imaninka kullum kana ƙoƙarin kiyaye shi, sannan kuma harshenka kullum yana cikin ambaton Allah. Mu'adh ibn Jabal, Allah ya kara masa yarda, yake cewa in zamna in ambaci Allah ilal laili, tun da sahe har zuwa dare, ahabba ilayya, ya ce shi ne ƙauna, min an ahmila ala jiyadil khayli fi sabilillah, ya zama cewa ina saman doki za mu je jihadi fi sabilillah, muna tafiya tun da sahe har da maraice ba mu isa ba. In zamna waje ne ina ambaton Allah shi ya mini. Ya zamna ya ambaci Allah, ya ce shi ya yi ƙauna fiye da, saboda sun fahimci me ake ce ma ladan ambaton Allah. Don ka samu wani yana shi ahalus sunna ne, amma ko zikiri na bayan sallah baya yi. In ya je gida baya zikiri, in zai shiga gida, in ya tashi daga barci baya zikiri, in zai sa riga baya zikiri, in zai sa takalmi baya zikiri, in zai ci abinci baya zikiri, bayan cin abinci baya zikiri, in zai sha ruwa baya zikiri, in zai kwanta baya zikiri, in zai shiga banɗaki baya zikiri, in zai shiga kasuwa baya zikiri, in ya hau mota baya zikiri, in ya sauka daga mota baya zikiri, in yana kula duka shi bai san ma me ake cewa ba. Duka kuma akwai zikiri da ake yi a wani waje. Shedani sai ya zo masu yin ma duka ya cakuɗa musu abu. Inda aka ce a yi, a ce kaza, sai wani ya zo ya buga wani shirme shi ya wuce. Inda aka ce a yi kaza, sai wani ya zo ya shirme shi. An ki tsayawa bisa karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da yawa zaka je mutum ya ga wani yana zikiri ya ce dan bid'a ne, shi kuma shi ne kai ma dan bid'a ne tunda baka zikiri. Kai ma dan bid'a ne tunda baka zikiri. A ɗauka shi yayi zikiri na bid'a, yayi laifi, to kai kuma me ya hana ka yin zikiri? Kai me ya hana ka yin zikiri? Don haka ‘yan uwa, mu kama yin ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullahi ibn Mas'ud a wajen ƙarƙashin aya na ittaqullah ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi, yake cewa ma'anar ittaqullaha haqqa tuqatihi an yuta'a fala yu'sa, shine a bautawa Allah kada a saba mai, wa yuzkar fala yunsa, a rinka ambaton shi kada ka mance Allah, kullum ka zama kana cikin ambaton Allah, wa yushkar fala yukfar, a godewa Allah kada a kafirce. Yake shine ittaqullaha haqqa tuqatihi, ka ji tsoron Allah yanda ya dace, shine kullum ya zama kana ambaton Allah, ya zama kana wa Allah biyayya baka saba wa. Zaid ibn Aslam ya ce Annabi Musa alaihi salam wata rana ya ce ya Rabbi qad an'amta alayya kathiran fadullani ala an ashkuruka kathiran. Annabi Musa ya ce kai Allah ka mun ni'imomi masu yawa. Annabi Musa ya ce Allah ka mun ni'imomi masu yawa, ka shiryar da ni zuwa ga wani abin da zan yi domin in gode maka da yawa. Sai Allah ya ce udkurni kathiran, ka yawan ambata, ka yawaita ambatona, ka yawaita ambatona. Fa in dhakartani kathiran faqad shakartani, in ka yawaita ambatona to ka gode mini. Wa in nasitani faqad kafartani, in ko ka mance ni baka ambatona to ka kafirce mini. Kun ji ko? Idan mutum ashe baya ambaton Allah, Allah ya maka ni'imomi baka ambaton Allah, baka gode wa Allah ba. Al-Hasan al-Basri yake cewa ahabbu ibadullahi ila Allah aktharuhum lahu dhikran wa atqahum qalban. Daga cikin bayan Allah ma waɗanda Allah ya yi so su ne waɗanda suka yi ambaton Allah, waɗanda kuma zuciyarsu ta yi jin tsoron Allah. Ahmad yake cewa haddathani Abul Maharik qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abul Maharik yake cewa manzon Allah ya ce cikin wani ɓangare na hadisi na Isra'i da Mi'raji, ya ce marartu lailata usriya bi, ya ce da cikin darruka da aka yi tahiyan nan ta dare da ni, shine al-Isra'i, marartu bi rajulin, wallahi manzon Allah ya ce na wuce wani mutum, mughibun fi nuril arshi, shi mutunan fa dan tsananin ɗaukaka yana can an ɓoye shi a cikin hasken al'arshi. Kawai na ga walƙiya na ce wani ne a cikin hasken al'arshin Allah. Fa qultu man hadha, sai manzon Allah ya ce ma Jibril, man hadha, waye wannan ya Jibril?
A malikun, mala'ika ne? Kila la. Jibril ya ce a'a, ba mala'ika ba ne. Qultu anabiyyun, annabi ne? Kila la, ya ce ba annabi ba ne. Qultu man huwa? To dan Allah Jibril, waye shi? Qala hadha rajulun kana lisanuhu ratban min dhikrillah wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid wa lam yatasabbab walidayhi qat. Wannan mutum ne da ya haɗa siffofi guda uku. Yace siffa ta farko, mutum ne wanda harshen shi kullum yana cikin ambaton Allah. Wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid, kuma zuciyarsa kullum tunanin masallaci take. Eh, kullum zuciyarsa in ya huta daga masallaci jira yake shi zai dawo kuma. Eh, yana burge shi ya gan shi a cikin masallaci yana gabatar da ibada. Kuma tun da yake bai taba jawo wa iyayensa zagi ba. Bai taba zagin wani ba balle burmawa uwar shi a shari'a ko ubansa. To wannan mutumin sai Allah ya mai wannan gamdakatar. Ashe ƴan uwa, yawan ambaton Allah da dawwama a ciki yana jawo ma bawa alkhairai masu tarin yawa. Haka Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, yake aikaitowa ya ce Annabi Musa alaihi salam ya wata rana ya ce rabbi, ya Ubangiji, ayyul a'mali ahabbu ilayka, ya Allah, daga cikin ayyuka wani ayyuka ne ahabbu ilayka waɗanda kai ƙauna? Qala aktharuhum li dhikran. Daga cikin ayyukan bayi, bayin da na yi ƙauna su ne waɗanda suka yi yawan ambatona, masu yawan ambatona. Kai daga cikin ayyuka ma, ayyukan da adda kwai ambaton Allah da yawa su ne Allah ya so. Ayyukan da ake yawan ambaton Allah a ciki, Allah ya yi son su akan ayyukan da ba a yawan ambaton Allah a cikin su. Kaga su karatun Alƙur'ani, su sallah da sauransu, to ayyuka ne mafi soyuwa a wajen Allah. Saboda me? Yawan ambaton Allah da yake ciki. Ka'ab yake cewa man akthara dhikrallahi bari'a minan nifaq. Duk wanda ai bai jima mun karanta hadisin munafurci ko? To duk wanda yake son ya kuɓuta, ya warke, ya magance wa kanshi cutar munafurci, ya yawaita ambaton Allah. Ka'ab yake cewa duk wanda ya yawaita ambaton Allah to zai warke daga cutar munafurci. Cutar da ta addabi mutane. Cuta ce wadda take kai mutane ta bar su fiye da yadda sida take hallaka mutane. Munafurci yau kuma tana nan tana yawo fiye da yadda kaga musulunci muna haɗuwa da junanmu. Haka munafurci yake yawo da mu. Allah ya kare mu daga munafurci. Daga cikin hanyoyi na neman kariyar munafurci, mutum ya yawaita ambaton Allah. Yawaita ambaton Allah. Yanzu wancan bawan Allah, Allah ya rahamce shi, Allah ya kai shi da na ambata malam Balmasi. Mutum ko ƙwaya yake sha baya kai mai gulma. Ko ƙwaya kake sha baya kai mai gulma. Kowa ya sani. Ko ƙwaya kake sha ba za ka je ka mai munafurci ba, za ka je haka yake. Kawai haka Allah ya kare shi, kuma muna fata muna kyautata mai zato Allah subhanahu wataala ya gafarta mai. Haka Imam Tabarani ya fitar da wani hadisi marfu'i ne, ya ce man lam yukthir dhikrallahi faqad bari'a min al-iman. Duk wanda bai yawan ambaton Allah to ya barranta daga imani. Duk wanda baya yawan ambaton Allah to ya barranta daga imani. Yau fa za ka samu lalacewa ta kai lalacewa, akwai musulmin da baya ce Allahu akbar. Wanda dai da ita ake sallah ko? Wallahi akwai musulmin da baya ce Allahu akbar. Zaka ji sunan Allah ta Allahu. Musulmi ne fa. Kaga to wannan yaushe me yake ambato? Wani kalma ce yake ambato Allah da shi? Sunan Allah bai iya ba. Zai ce Allahu. Kawai tun tashin warko kaga ai akwai matsala. Ba harshen shi ba, akwai wanda Allah yake ɗoro musu harshe ya kare baya iya gayin wa'ansu abubuwan su harfai. Wannan ana iya fahimta cikin maganar shi, a duk wata magana zai iya gaya ramram, amma in ya zo sunan Allah baya iya ambato. Ba za ka yi mamaki ba ai, tunda mujtama da muke rayuwa su sallama su waye duk zaka gani musulmai da zaka gani ga su ana yi amma ba iya ba. Ko mutum ya ki tsaya ya je ci da Allah koya mun ya ake sallama da wai salamu alaikum ake cewa ko assalamu alaikum ko salam ko waye bi ake cewa, mutum ba zai iya gaya ba. Kullum kawai haka ya kwammace ya je ya mutu da jahilci. Ba mutum wai baya bai sani ba, amma baya iya zuwa a karantar da shi.
To kaga duk wanda kuma ya zama cewa ambaton Allah shi ya zama baya ambaton Allah, to faqad bari min al-iman. Ai wannan ayat aya alqur'ani ce ko? Allah ce wala yadhkuruna Allah illa qalila. Haka Allah ya sifanta munafikai. Shine ma Allah ya ce wa yashhadu li hadha al-ma'na anna Allah wasafa al-munafiqina bi annahum la yadhkuruna Allah illa qalila. Allah ya siffanta munafikai da cewa su da masa ambaton Allah, siffa ce ta su. To fa man akthara dhikra Allah faqad bayanahu fi asfi awsafihim. Duk wanda ya yawaita ambaton Allah, to kaga yayi baran-baran da siffan nan. Dan haka ma ne malam Ibnu Rajab ya ce faqad khattimat suratul munafiqun bil amri bi dhikrillah. Allah ya ce la wani bison shi la tulhikum ba, la tulhikum ba. Allah ya kare suratul munafiqun da ambaton Allah. Aka ce mi la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Kaga suratul munafiqun ma da ake bayani, sai aka yi bayanin akan cewa kada mu bari iyalanmu da kaza da kaza su hana mu ambaton Allah. Kada ka bari dukiyarka, kada ka bari harkarka, kasuwancinka ya zama cewa ya hana ka ambaton Allah. Idan ka haka zaka zama cikin tababbu. Ar-Rabi' ibn Anas yake rawaitowa daga wasu sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alamatu hubbillahi kathratu dhikrihi, cewa alamar bawa yana son Allah, Allah yana son bawa, shine zaka samu bawa yana yawan ambaton Allah. Fa innaka lan tuhibba shay'an illa aktharta dhikrahu. Lalle kai ba za ka taɓa samun kanka ba kana ƙaunar abu face sai kana yawan ambaton shi. Idan ka samu wani masoyin riɗi ne ko manomin riɗi, zaka duk inda ya zauna yana so yi labarin riɗi, ko ba haka ba ne ba? Duk abin da kaga mutum yana so, to za ka gani yana buƙatar a rinka labarin wannan abin da yake ƙauna. Wannan haka ne. Kai da kanka ma bakinka zai rinka ambaton wanda kake ƙaunan nan. To alamar mutum ya rinka ƙaunar Allah alama ce ta cewa zaka ji yana yawan ambaton Allah a bakin shi. Wannan haka yake, mun sani a rayuwar mu ta yau da kullum ba. Wani yake cewa almuhibbu lillah, wanda yake so dan Allah, la yaghfal an dhikrillahi tarfat ayn. Wallahi duk wanda yake son Allah, yake so dan Allah, zaka ga ko da daidai kiftawan ido ba zai rabkana ba gaba da ambaton Allah. Wani yake cewa man ishtaghala qalbuhu wa lisanuhu bidhikri qadhafa Allahu fi qalbihi nurul ishtiyaq ilayhi. Duk wanda ya shagaltar da zuciyarsa da harshen shi da ambaton Allah, to Allah zai dasa a cikin zuciyarsa haske wanda hasken zai haskaka mai ya gane waye Allah. Wani yake cewa ana cewa min alamatil muhibbi lillah, yana daga alamar wanda yake son Allah dawamu dhikri bil qalbi wal lisan, zai dawwama ambaton Allah da harshen shi, zai dawwama ambaton Allah da zuciyarsa. Yace wa qallama, kaɗan ne zaka ga wala almar'u bi dhikrillahi illa afada min hubballah. Wallahi kaɗan ne zaka ga mutum wai yana ambaton Allah bai dace da son Allah ba. Duk wanda kaga yana ambaton Allah, to wallahi ka same shi kuma ya koma son Allah. Ko da a baya da baya son Allah, idan ya koma zikiri komai shi yana kiyayewa, yana yawan yawaita kabbarori, yana yawaita hailala, yana yawaita kaza, yana kiyaye addu'o'i da sauransu, to wallahi za ga a ƙarshe yana son Allah. Wani daga cikin magabata yake cewa a cikin ganawarsa da Allah, ya ce idza sa'ima al-battaluna min batalatihim, idan 'yan zaman kashe wando suka yi da kowa ya gaji da abin da yake yi, fala yas'a muhibbuka min munajatika wa dhikri. Yace to mai kaunarka Allah shi kuma baya kosawa daga hanyar ganawa da ke da ambatonka. Yana ganawa da Allah, Allah kowa zai iya barin abin da yake, amma ban da ni, saboda ni abin da nake ganawa ne da masoyina da abin kaunata nake ambaton shi, ban na iya kasa, ban na iya wanda mai sunan shi, ban iya koshi, ban iya daina abin da nake. To kaga waɗanda suke ganawa da Allah sosai. Wani yake cewa waliyullah almuhibbu lillah, waliyi na Allah wanda yake so dan Allah, la yakhlu qalbahu, zaka ga zuciyarsa ko da yaushe ba ta wohantuwa min dhikri rabbih, daga ambaton Allah, wala yas'am min khidmatihi, kuma baya kosawa daga wa Allah hidima. Duk abin da Allah ya sa shi da gudu zai je aikata. Duk abin da Allah ya sa shi da gudu zai zo ya aikata. Ko kai ne wa kake son wani ko kake son wata, idan ya sa ka ai alama na ƙaunar, duk abin da ya sa ka zaka je ka aikata. Akwai wanda za su ce ma, akwai wanda na gani kwanan yana shan gota wai dai yana son wata.
Ya je yake guntsura biredi na sa cikin gota yana ci, wai su soyayya ne. To kaga wannan a wani suna ga hauka ne, shi ko yana ganin ƙauna ce haka kawai.
Mu ma muna ganin hauka ne. Ko kai ne
Eh? To kai ka gani, kai kana ganin hauka ne, yayi kai ma to abin da kake, akwai abin da kake yi wanda wani yake ganin ka wannan ya wuce gona da iri. Kun ga mun ambaci ba da jimawa ba hadisi Imam Muslim, hadisi Ummul Mu'minin Aisha, kace Annabi sallallahu alaihi wasallam kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah ala kulli ahyani. Manzon Allah yana ambaton Allah a cikin kowane yanayin sa. Wal ma'ana, abin da ake niwa, fi hali qiyamihi wa mashihi wa qu'udihi wa ittijaihi. Manzon Allah yana ambaton Allah a tsaye, a cikin tafiya, a zamne, a kwance. Manzon Allah kullum yana cikin ambaton Allah, ala taharatin aw ala hadathin. Manzon Allah yana da tsarki ko ba tsarki, manzon Allah ko da yaushe yana cikin ambaton Allah. To kaga wannan shine ana hakaitowa malamai masu ambaton Allah waɗanda suka narke cikin ambaton Allah. Ga za mu ambato kissa ta Umair ibn al-Hani. Aka ce wani ya ce mai, ma nara lisanuka yaftur, mu kullun harshen ka muna ga yana motsi, fa kam tusabbih kulla yawmin, tasbihi nawa kake yi kowace yini? Yace qala mi'atu alf tasbiha, kullun ina tasbihi 100,000, illa an tukhti al asabi, sai dai wajen kirgo yatsa ta ko in tsallake ko da abu, amma in dai ban kuskure ba to kullum 100,000 ne nake, sai dai idan na zo cikin yatsattawa ko na yi kuskure wajen kilgawa. Ita amma in dai ban kuskure ba, tasbihi 100,000 nake. Abdulaziz ibn Abi Ruwad yake cewa a wajen mu garin Makka akwai wata mata da aka samu tusabbihu kulla yawmin, kowane yini ana samu ta tana tasbihi 12,000 tasbiha, tana tasbihi 12,000. Famatat, sai ta mutu. Falamma balagatil qabr, tana zuwa kabari kawai ana riƙe da ita ko aka yi ta sullube ta shiga kabari a hannun mutane, kawai ta sullube ta shiga kabari. Haka Al-Hasan al-Basri kathiran ma yaqulu, ya kasance so yawa yana cewa idan mutum idan lam yahdus falam yakul lahu shughul, idan dai mutum ba hadasi ba, idan shi Hasan al-Basri ba hadasi ba ko ban ɗake shiga, to ba wani aiki da gare shi ba ce subhanallahi alazim, subhanallahi alazim, subhanallahi alazim. Sai aka zo ake gaya ma wasu malamai, aka ce ga abin da Hasan ya ce, inna sahibakum la faqih, wallahi mutunan nan naku, malamin nan naku faqihi ne. Ma qalaha ahadun, kaga subhanallah subhanallah, ba wanda zai gaye ta sab'a marrat, so bakwai, illa buniya lahu baitun fil janna, fa sai an gina mai gida a aljanna. Kace subhanallah har a zuciyarka, ba shi sai an gina mai gida a aljanna. Ibn Sirin aka ce yawancin zantuttuka shi kullum zaka yi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdi. Kaga wannan manzo Allah ya ce kalimatani ko hafifatani ala lisan, thaqilatani fil mizan, habibatani ila arrahman, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Haka yake, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim.
Yanzu ma mutane suna kawai suna Ka samu wani yana da gida 200, miliyan 300, ai su ka san kowa yanayin lokacin wani.
Ina Tasbihi nashi. Al-Mughira as-San'ani ya kasance da daddare in kowa ya kwanta, tunda Allah ya ce yusabbihu lahu man fis samawati ko, sai je bakin ruwa ya ce ai Allah ya ce kwaɗi da komai suna ruwa, sai je bakin ruwa ya tsaya, shi kowa yana barci yana tasbihi, ta da dabbobi za su rinka tasbihi. Haka yake. Wata rana wani bawan Allah ya zo wajen wani malami da ake ta Ibrahim ibn Adham, ya ce da na zo na ka mai bakunci, ya kwanta a gehena, in na falka da daddare sai yi shi yana ta tasbihi, ta na juya in ko barci ya ɗauke ni, can ina ta sai yi shi yana ta tasbihi. Yace wallahi har na ji a jikina nace kai, ni ya akai wannan ya wuce ni. Sai rinka je ta sannan daga da yayi kuma sai ya tuna zalika fadlullah, sai rinka lallashin ran shi, ya ce kake ji haushi, zalika fadlullah yutihi man yasha. Ai wannan falalar Allah ce yake ba wanda ya ga dama. Da daddare ma yana kwance amma kawai tasbihi yake, yana ta tasbihi. Su ne magabata.
Yana subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wani yake cewa almuhibbu ismu mahbubihi la yughibu an qalbihi. Ka san duk wani wanda yake son wani, to har abada wanda yake ƙauna nan ba zai fita a zuciyar shi ba. In dai son da gaske ne, to ba zai fita a zuciyarsa ba. Da za a tilasta mai a ce ya mance abin nan da yake ƙauna, zaka ba zai iya ba. To haka masu ƙaunar Allah suke. Haka masu ƙaunar Allah suke. Kaga Bilal, kaga Bilal, an ɗauke shi an kai shi cikin ƙasa cikin zafi, an ɗora shi saman duwatsuna, an azabtar da shi, an mai bulala. Me ake so ya ce? Ya ce Allatu wal Uzza. Ya kirayi Latu da Uzza, amma da yake Bilal ƙaunar tana zuciya, bayan da za a raba shi, sai ce ahadun ahad. Ce ake ahadun ahad, ahadun ahad. Wannan shine ƙauna, shine ƙaunar da za ta sa mutum ya zama cikin ambaton Allah ko da yaushe. Malam yake cewa wannan kuma kalma ta ambaton Allah, a duk lokacin da ta auri mutum ta zama mai jiki, ya zama cewa yana yawan ambaton Allah da harshen shi da zuciyarsa, wallahi abin zai zama mai jiki. Sai ya zama mai ma a cikin dare ma yana barci yana Allah Allah. Ba mu mamaki ba ne ba. Nawa suke kwantawa suna barci suna kuɗi? Nawa? Nawa zai kwanta yana barci yana kuɗi? Ku kawo kuɗi. Saboda su ne a cikin zuciyarsa. Ya zai ta ambaton kuɗi, wani kuma aure. Yana barci na minti kaɗan ma sai ya magana aure. Saboda shi ne a ran shi. Kenan kaga duk abin da ka sa a ranka inda gaske ne, to za ka yawaita ambaton shi. Ashe in kaga cewa baka daga cikin masu yawan ambaton Allah, alama na ba Allah a zuciyarka ne. Babu Allah ne a zuciyarka.
Haka wani da aka gaya mana. Zaman Kano da baka sani ba dai shi yasa.
Haraka kuɗi ko?
Kano ba bai zama.
Kano baya yiwuwa sai da kuɗi kana ba da ba. To wannan shine ƴan uwa magana ta gaskiya akan matsalar da muke samu na rashin ambaton Allah. Na farkon Allah da kai shi ne ba ƙaunar shi muke da gaske ba. Eh, ba ƙaunar Allah muke da gaske ba. Inda ƙaunar Allah muke da gaske, to ambaton Allah zai zo mana da sauƙi. Kuma Allah zai datar da mu da yawan ambaton shi. Kuma za ka ji duk lokacin da lasifika ka ji ana ambato ana irin wannan maganonuwan, to ba ka iya zama, za ka yi tsiminka ya tashi. Kamar yadda da za a samu wani mawaƙi ya zo yana waƙe wata masoyiyarka ko matarka, za ka ga kana tsiminka ya tashi ko? Saboda yana ambaton abin da kake ƙauna. Ba haka ba ne ba? Za ga mai sunan shi mawaƙa da sauransu, Yesu za me kake so Yesu rinka ambaton abu, sai ka huda kuɗi ka ba su. Saboda suna huddo maka tsiminka. Wannan kuma haka masu ƙaunar Allah masu tsimin su yake tashi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata rana ya ce wa Abdullahi ibn Mas'ud, ka karanta mu Alƙur'ani. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce, aqra'u alayka wa alayka unzil. Maza Allah, in karanta mu Alƙur'ani kai da aka sauko ma Alƙur'ani. Yace so nake in ji shi daga wani na, in ji Qur'ani na wai ya yake. Maza Allah, in ji shi daga wani na. Maza Allah yana ji to ya iya tsayuwa, fa fadat ainahu. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce ina karantawa manzon Allah idanuwan shi yana zub da hawaye. Shi Abdullahi ibn Mas'ud ma bai kulura ba ma har sai da ya je fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Yace kawai na ji manzon Allah yana hasbuka hasbuka, ina dagawa manzon Allah ko ina shi kuka ne, hawaye ne yake zubdawa, saboda an tuna mai masoyinsa, an tuna mai haduwar shi da Allah subhanahu wataala. Wannan shine ambaton Allah, kuma shine abin da yake wa wanda da gasken Allah akwai shi a zuciyarsa. Ambaton Allah a wajen muminai yana da siffar da take a gadar musu ya sha bamban da waɗanda ba muminai ba. Allah ya ba mu labari ya ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum. Muminai na gaskiya su ne waɗanda idan aka ambato musu Allah to zuciyarsu ya ta tsorata, sai zuciyarsu ta ji tsoro, sai ka ji su sun shiga wani yanayi daban. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba mu labari cikin mutane guda bakwai waɗanda gobe kiyama za a musu inuwa cikin inuwar da babu wata inuwa sai wannan inuwar. Manzo Allah ya ambata da cewa wa rajulun, da wani mutum, zakara Allah khaliyan, ya ambaci Allah shi kadai a keɓance, fa fadat aynahu, yana tuna Allah kawai sai zuciya ta tsorata, idanun suka zubda hawaye. To wannan mutumin darajar shi gobe kiyama ya kai da za a bashi wani masauki na daban lokacin da saura suke babbakuwa. Allah ya kiyaye mu cikin babbakuwa. Wani bawan Allah yake cewa auha Allahu ila Musa. Allah ya ma Annabi Musa wani wahayi, ya ce idza zakartani fadhkurni. Manzo Allah ya ce ya kai annabi na Annabi Musa, duk lokacin da zaka ambato ni to ka ambace ni. Wa anta tantafidu a'da'uka. Gaban jikinka ya zama cewa su da kansu suna ɗaukan ambaton, ma'ana sun san wa ake ambato. Wa kun inda zikiri khashi'an mutma'inna, kuma ka zama a wajen ambatona cikin tsoro da nutsuwa. Ba ambaton Allah da shigantaka da ragaita, ana ambaton Allah da nutsuwa da tsoro. Saɓanin wani abu da zaka ga wani yana yi, za kai da kanka shi da kanshi ya san wani rashin kunya ne, ba ambaton Allah na gaskiya ba ne. Waya hada wani zikiri na numfashi. Ba ku taɓa gani a sallah? An fasu ba. Wai wannan tsakani da Allah. Akwai wanda fa, wai akwai wanda ana kada mai Allahu, Allahu kawai ya ɗan kafa yake ba su Allahu, Allahu. To tsakani da Allah wannan ambaton Allah ne? Ina khushu'i, ina jin tsoron Allah, ina nutsuwa a cikin wannan. Akwai wanda zai na ambaton Allah daga mumbari, wannan sai yan shi'a, wai ya duroma mutane, wai irin wai jazaba ta ɗauke shi, duroma mutane, ya bura, ya duroma mutane. Wannan duk baya daga cikin ambaton Allah. Ambaton Allah nutsuwa da tsoron Allah yake ƙarawa mutum. Shi ne ya ce fa idza zakartani wa idza zakartani, idan kana ambatona faj'al lisanuka min wara'i qalbik, ka sa harshenka da yake ambatona ba shi ba ne a gaba, yana bayan zuciyar. Zuciyar take ambatowa, shi harshe na amsawa. Wannan shine ambaton Allah na gaskiya. Yanayin ambaton Allah shine zama zuciya ce take ambaton, harshe shi dan amsa ne. Amma ya zama kai ambaton Allah da baki ne kadai kake, baka san ma me kake cewa ba. Kana ambaton Allah da bakinka amma baka san me kake cewa ba. Ali ibn Abi Talib yake siffanta sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa kanu idza zakaru Allah, sun kasance idan suka ambaci Allah, madu kama tamidu shajara fil yawmi shadid ar. Haka suke faɗuwa. Zaka gansu sun karkata, sun yi irin la'asar, yanda ice idan iska ya zo ya kaɗe shi haka suke. Wajarratu dumu'uhum ala thiyabihim, zaka ga hawayensu suna kwarara a cikin tufafinsu. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka suka kasance suna yi. Zuhairul Babi yake cewa inna lillahi ibadan, Allah yana da wa'ansu bayi, zakaruhu, suka ambaci Allah, fa kharajat nufusuhum idaman wa ishtiyaqa. Sun ambaci Allah, suna ambaton Allah sai har ransu ya rabu da jikinsu saboda tsoron Allah da kuma kwaɗayin haɗuwa da Allah, har suka rabu duniyar ma gaba ɗaya suka bar dalilin ambaton Allah. Wa qaumun zakaruhu, wa'ansu kuma sun ambaci Allah, fa wajilat qulubuhum, sai zukatansu suka tsorata saboda haibar Allah. Haka zaka ga mutane daban-daban daban-daban. Ana hakaitowa wani da ake cewa Abu Zaid, wata rana ya zo sallah azhar, zai sallah azhar, da ya zo an tada sallah zai kabbara ya ce Allahu akbar, ya ɗaga hannuwan shi, kawai sai jikin shi ya fara karkawa, ya kasa ida Allahu akbar. Kawai dan tsoron Allah da girmama Allah ya ce Allahu akbar, wannan kalmar ta kasa zuwa. Abu Hafs An-Naisaburi ya kasance idan ya ambaci Allah, ya ambaci sunan Allah ko wani abu da yake wani alaka da Allah, wallahi har a jikin shi ake ganin cewa wannan ya ambaci Allah. A jikin shi zaka ga alama cewa ya take wani yanayi. Kaga magabata yadda suka kasance. Abu Zaid wata rana, wanda ita ce za mu tsaya a nan sai darasi mu na mu ci gaba. Wata rana da daddare ya tashi domin ya yi tahajjudi, sai ya kama zai ce la ilaha illallah kafin ya fara sallah. Kalmar da bai iya gayinta ba har asuba. Har asuba yana cikin tsoro, kalmar la ilaha illallah ya kasa gayinta, duk ya tsorata. Da sahi asuba Sai kawai asuba tana ya je fitsari, jini ya rinka fitsarantar da jini ya fara yi dan tsoro yanda ya tsorata. Amma kai kana Allah, kana la ilaha illallah, amma kana abubuwa ga su wanda Allah baya so, kasan zikirinka ba gaskiya ba ne ba. Sannan yan uwa, kamar da muka gani a baya, shi ambaton Allah so ake zama cikin kowane yanayin ka, kamar da manzon Allah sassan ya kasance. Akwai ambato da aka musu lokaci, shine zikiri da wanda muka ambata na kwanciya, na in ka falka da daddare, in ka tashi fita gida, duk zaka ga duka zikiruka ne daban-daban waɗanda an da kwai ambaton Allah, shiga masallaci da sauransu. Suna ake so ka kiyaye, zama ko da yaushe kana cikin ambaton Allah. Ga istighfarin nan, astaghfirullah, astaghfirullah, ga subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, ga takabbara, Allahu akbar, la ilaha illallah, walhamdulillah, wala haula wala quwwata illa billah. Ko ba dole ba ne ba sai ka kayyadawa kan ka cewa kai adadi kaza. A kawai la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah. Kada ka bari harshenka face kullum yana cikin ɗanye wajen ambaton Allah. Muna roƙon Allah ya sanya mu cikin masu yawan ambaton Allah. Nan za mu tsaya. Abu da muka faɗa wanda ya daidai, Allah ya ba mu ladan. Abu da muka kuskure kuma, Allah ya yafe mana. Allah ya mantar da mu wannan kurakurai. Allah ya nuna mana hanyar shari'a, ba mu ikon binta, ya nuna mana hanyar ɓata, ya ba mu ikon guje mata. Marasa lafiya ba ko ina suke, muna roƙon Allah ya ba su sauƙi, Allah sai ya kafara ne a gare su. Yan uwan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah ya gafarta musu, ya sa aljanna ta ce makomarsu. Mu da muka saura in ta mu ta zo, Allah sa mu cika da imani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة